Abin da yake nan wa salifati da gefen wuyana, su makahili, sannan kwalkwalin kaina, wal auladi da 'ya'yana, wal auladi da 'ya'yana, wal ahluna da iyalina, wa man bi tamassaka, wanda ya rugo da ni a duniya, inda yana so na shi ma na yi kyautar sa gurin Annabi Muhammad. To muna gode wa Shehu Ibrahim. Kuma maulidi ya yi daɗi, yana yin daɗi ma dan ba a tashi ba. Mun gode da dukkan 'yan uwa da suka zo don taya mu farin ciki da murna a wannan babban gida mai albarka, da 'yan kwamati da 'yan agaji da 'yan bijilanci, ga sunan dai duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Annabi Muhammadu shi ne farko a cikin halittar Allah, shi ne farkon wanda suke alkawari da Allah zai bauta masa ya zo nan duniya, shi ne farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fito daga cikin ta ranar tashin alƙiyama, shi ne farkon wanda zai tsallake siradi, shi ne farkon shiga aljanna, shi ne farkon wanda suke alkawari da Allah ta'ala zai bauta masa, shi ne farkon wanda zai kwankwasa ƙofar aljanna. Mala'ika mai tsaron aljanna ya ce wane ne? Ce buɗe, mai gidan ne ya zo. Alfati lima ugulika. Zai ce da kai aka yi umarni na buɗe, kafin kai babu kowa ciki. Shi ne wanda za a tashe shi a makamal mahamudi, matsayin da kowa sai ya gode masa. Shi ne wanda Allah ya rantse da zamaninsa ya ce wal asr. Shi ne wanda Allah ya rantse da garin da aka haife shi ya ce wa hazal balad al. Shi ne wanda Allah ya rantse da rayuwarsa ya ce la'amruka. Shi ne wanda Allah ya rantse da zamaninsa ya ce wal asr. Shi ne wanda Allah ya faɗi harshensa ya ce la yantiqu anil hawa. Shi ne wanda Allah ya faɗi zuciyarsa ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a nazala bihi ruhul amin ala qalbik. Shi ne wanda Allah ya faɗi idan sa ya ce ma zagal basar ma daga. Shi ne wanda Allah ya faɗe shi guri guri cikin Alƙur'ani. Annabawa Allah yana kiransu da sunansu kawai, ya ce ya Musa, ya Isa, ya Yahaya, ya Zakariya, ya Ibrahim. Amma duk cikin Alƙur'ani shi Allah bai taba ce masa ya Muhammadu ba, sai dai ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Muhammadu Rasulullah ya fi kowa daɗin suna. Shi yana cewa sunan manzo Allah shi kaɗai ya ishe shi yabo. Sunansa Muhammadu. Muhammadu fi'ilil hamdi min hamdi Ahmad. Shi Muhammadu fi'ilil hamdi ne daga hamdi Ahmad, shi yasa ya fi kowa daɗin suna, sunansa Muhammad. Kuma idan ka je taro na musulmi ko a wajen maulidin nan, masu sunan Annabi sun fi yawa. A nan masu sunan manzo Allah sun fi yawa, ko wanda aka yabo da shi ko wanda aka bautatar da shi. Idan aka ce Abdurrahman, sunan manzo Allah ne. Shine Abdulkarim, shine Abdurrahim, shine Abdurrazzaq, shine Abdul Latif, shine Abdul Aziz, shine Abdul Wasu, shine Abdul Gani. Duk sunayen nan Allah an kaji an ce Abdul, an faɗi sunan Allah, to Annabi Muhammad kenan. Kuma shine ake cewa Muhammad, shine Hamidu, shine kuma Hamdu, shine Mahamudu, duka manzo Allah kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine Munir, shine Taha, shine Yasin, shine Arabi, shine Quraish, shine Aqibu, shine Naziru, shine Mustafa, shine Mujtaba, shine Muntaka, duka sunansa ne ba. Idan ka ji an ce awwal, Annabi Muhammad ake nufi, shine na ɗaya. In ka je an ce sani na biyu, salisu na uku, rabi'u na huɗu, Hamisu na biyar, sadisu na shida, sabi na bakwai, tasi'u na tara, haka dai tafiya, samini na takwas, tasi'u na tara, ashiru na 10, duk sunan Annabi ne. In ka ji an ce Hadi, Muhammad al-Hadi kenan. In aka ce Al-Hadi shine Allah, Alhadi shine Allah, amma in aka ce Hadi ana nufin Muhammad al-Hadi, to sunan manzo Allah ne, ya fi kowa yawan sunaye. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama garinsa ya fi kowane gari a duniya. Garinsu nan ake kalla ai sallah. Duk wanda ya kalli garin wani garin ya sallah ba ta yi ba, sai garin su Muhammadu. Garinsu ake kalla ai sallah, a garinsu ɗakin Allah yake, a garinsu mizabin rahamati yake, a garinsu a nan hijiri Ismail yake, A garinsu a nan dutsen Safa yake, a garinsu a nan dutsen Marwa yake, a garinsu a nan abubuwa da yawa su na darajoji. Sannan babu kamar